الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya bamu daman haɗuwa a wannan shiri na wato ainihin bayani ko sharhin Kitabut Tauhid na babban malaminmu Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi, za mu tashi daga inda malam yake cewa: وحذر صلى الله عليه وسلم أمته أن تتبع طريق من كان قبلها. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi al'ummarsa akan cewa tir kasu kuskura su bi tafarkin al'ummomi da suka shuɗe suka gabace ta. An samu hadithin Abu Sa'id al-Khudri, hadithin da yake cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: latattabi'unna sanana man kana qablakum. Lallai za ku zo ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku. Hadwal qudzati bil qudza, qut da qut, suna ɗaga ƙafa kuna bi. Hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Har sai ko idan sun shiga ramin damo sai mun shiga ramin tare da su. Ba wai ana nufin za su shiga ramin damo mu bi su bane, a'a. Duk inda suka shiga komai haɗarin wannan gurin, ko ne irin shirka ne, komai munin wannan shirka, sai mun je mun faɗa ciki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Yau tsarin neman ilimi duka ba tsarin musulunci ba ne. Hatta ilimin addini ma, wanda zai karanci larabci, ya karanci alkur'ani, ya karanci sunna, sai ya je ya zauna kan benci. Malami mai karantar da shi yana tsaye, shi yana zaune. Kuma shi sa ilimin babu albarka, babu ladabi. Za ka ga mutum ya samu doktora amma babu albarka cikin iliminsa, babu albarka cikin iliminsa. Tafarki wanda musulunci ya shimfiɗa mana wajen neman ilimin addini duk ba mu fi shi ba, mun salwantar da shi. Yau wajen ɗaurin aure, yadda addinin musulunci ya tsara, duk mun watsi da shi. Yau wajen bukukuwa, bukukuwan da addinin musulunci ya tsara mana, mun yi watsi da su, mun rungumi bukukuwa waɗanda ba namu ba. Mun bi su ko ba mu bi su ba? Daidai da kaya, yau in ka sa kayan musulunci, sutura irin na musulunci, za a maka izgili. Amma idan ka ɗame, ka zanzare, ka ɗaure wuyanka da necktie, to anan za a ce kai ka waye. Allah madaukakin sarki ya dawo da mu cikin hayyacinmu. A cikin wani hadithin, manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a yi koyi da mushrikai, yake cewa: man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Dan mutumin da ya koyi da waɗansu mutane, to shi yana tare da su, shi daga cikin su yake. Haka yau an yi watsi da koyarwar addinin musulunci, an yi watsi da alkur'ani da sunna, an koma cikin bidi'o'i da ɓata, an koma cin riba, an koma cin haramun, an koma irin bukukuwansu. Duk abin da yake addinin musulunci ya hana, yau ana yi. Za a yi Valentine, za a yi New Year, za su yi Christmas ma, aka ga musulmi suna yi tare da su. A wajen sanya tufafi duka haka ne, a wajen rage gashi ko wajen aski duka haka ne, a wajen magana ma da harshen su, ka yi magana da harshen larabci a ce kai baka waye ba, amma ka yi magana da turanci a ce a kai ne kai ka waye. Duk mai watsi da addinin mu, mun rungume na wa'ansu.
Hadith ya inganta cikin Sahih Muslim, hadithin Thauban, Allah maɗauki sarki ya ƙara yadda gare shi, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah zawali al-ardha fara'aitu mashariqaha wa magharibaha. Allah maɗauki sarki ya tattaro min doron ƙasa, ya takura min doron ƙasa baki ɗaya, ya tattaro min ita. Ya ce fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, sai na hangi gabashin wannan ƙasa da yammacin wannan ƙasa. Wa inna ummati sayabligh mulkuha ma zuwiya li minha. Yace al'ummata za ta yi shugabanci har zuwa inda aka nuna mun daga cikin doron ƙasa. Yace wa u'titu al-kanzain al-ahmara wal abyada, taskoki manya-manya guda biyu da ja da fari duka an bani. Wa inni sa'altu rabbi li ummati alla yuhlikaha bi sinatin amma. Sannan ni ce ni na roƙi Ubangiji na, ni na roƙi mahalicci na kai ya halakar da al'ummata irin halakarwa ta al'ummomin da suka gabata, ma'ana halakarwa ta baki ɗaya da wani fari ko da wata azaba. Wa Allah yusallita alaihim aduwwan min siwa anfusihim. Na roƙe shi kai ya ɗora musu wani maƙiyinsu wanda yake ba a cikinsu yake ba. Fayastabihu baydatahum, ya zo ya halalta zubar da jininsu. Wa inna rabbi qala ya Muhammad, kuma lallai annabi, kuma lallai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji na ya ce da ni, ya kai Muhammad, idza qadaita qada'an fa innahu la yurad. Idan har ka zartar da wani hukunci ba a maida. Wa inni a'taituka li ummatika alla uhlikaha bi sinatin amma. Lalle abin da ka roƙa na baka, ba zan halakar da al'ummarka da fari mai gamewa ba. Wa alla usallita alaihim aduwan min siwa anfusihim fayastabihu baydatahum. Kuma na baka cewar ba za a sami wani maƙiyi daga wajensu ba wanda zai halalta jininsu ba. Walau ijtama'a alaihim min aqtariha, ko da an taru kansu daga dukkan sassanta. Hatta yakuna ba'duhum yuhliku ba'da wa yasbi ba'duhum ba'da, har sai ya kasance wani sashin su na halakar da wani sashi, wani sashin su na kama wani sashi a matsayin bayi. Al-Imam al-Barqani ya ƙara da cewa a cikin littafinsa as-Sahih, wa inna ma akhafu ala ummati al-a'immat al-mudallin, kawai abin da nake jewa al'umma ta tsoro manya-manyan shugabanni masu batarwa. Wa idza waqa'a alaihim as-sayf lam yurfa ila yawm al-qiyamah. Idan aka ɗora musu takobi, aka ɗora takobi a kansu, ba za a ɗaga ba har zuwa tashin alƙiyama. Wala taqumu sa'atu hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikin. Yace ba za a yi tashin alƙiyama ba har sai wata unguwa daga cikin al'ummata ko wani ɓangare daga cikin al'ummata sun riski mushrikai. Wa hatta ta'buda fi'amu min ummati al-awthan, har sai wasu gungun jama'a masu yawa daga cikin al'ummata sun bautata wa gunki. Wa annahu sayakunu fi ummati kadhabuna 30, za a samu maƙaryata 30 a cikin al'ummata. Kulluhum yaz'umu annahu nabi, kowane cikin su yana da'awar cewa shi annabi ne. Wa ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di. Manzo Allah ya ce ni ne ƙarshen annabawa, babu wani annabi bayana. Duk wannan maƙaryata ne. Wala tazalu ta'ifatu min ummati ala al-haqqi mansura, ba za a gushe ba ana samun wani sashin al'ummata suna kan gaskiya, suna bisa gaskiya, kuma za a ba su taimako. La yadurruhum man khadhalahum, duk wanda ya tozarta su, ya tozartar da su, ba zai iya wulaƙanta su ba, ba zai iya cutar da su ba. Wala man khalafahum, wanda ya saba musu ba, ba zai iya cutar da su ba. Hatta ya'ti amrullahi tabaraka wa ta'ala, har sai wani lamarin Ubangiji Allah madaukin sarki ya zo. Malam ya ce Wannan hadithi guda biyu sun ƙunshi al'amurra kamar haka. Sun ƙunshi dalilai da suke nuna annabcin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na farko, cewar Allah madaukakin sarki ya tattaro masa doron ƙasa baki ɗaya, har sai da ya hangi yammacinta da gabashinta, kamar yadda mutum yake kallon madubi, haka aka nuna masa ya duba. Wannan kuma yana nuna cewa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun fantsama, sun kama ƙasa har sun kai gabashin ƙasar nan, kuma sun kai yammacin ƙasar nan. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa an bashi taskoki guda biyu, da ja da fari. Kuma haka ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama al'ummarsa sai da shugabancinsu ya kai aka ƙwace mulkin Kisra da mulkin Kaisar, wanda yake su ne Farisa da Rum, su ne jagororin duniya a wannan zamani, sai da aka je aka ƙwace. Abin da suke da shi na zinari, abin da suke da shi na azurfa, abin da suke da shi na gwalagwalai a cikin khilafar Sayyidina Umar, sai da aka je aka kwato su baki ɗaya. Kuma sai da ya watsa wannan taskar, wannan dukiyar mai ɗimbin yawa, ya watsa fi sabilillahi, aka yi aikin Allah da su. Abu na biyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wa al'ummarsa addu'a a cikin wannan hadisin da muka karanta. Wannan yana nuna irin tausayawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita game da al'ummarsa, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta shi bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi ga mu'minai mai yawan tausasawa ne, mai yawan jin kai gare su. Addu'o'i guda biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Addu'arsa ta farko, kar Allah madaukakin sarki ya halakar da al'ummarsa baki ɗaya irin al'ummomin da suka gabata, irin su Adawa da Samudawa da sauransu. Kuma Allah ya karɓi addu'ar. Addu'arsa ta biyu, kar Allah ya ɗora akan al'ummarsa wani maƙiyinsu daga cikin kafirai wanda zai zo ya yi bakere akan garuruwansu, ya tumɓuke jama'arsu daga tushe. Walau ishtaba alaihim min aqtaril ardi, ko da mutane sun yi babakere, sun yi katutu a kansu daga dukkan nahiyoyin ƙasa. Kuma Allah madaukakin sarki ya amshi wannan addu'ar ma, amman da sharaɗi, matuƙar al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun guji saɓani da rarrabewa da faɗa a tsakaninsu. Matuƙar suna faɗansu a tsakaninsu, to wannan na iya faruwa. Kuma babu shakka al'ummar ta rarrabe, an samu al'ummar musulunci sun rarraba zuwa kashe-kashe da yawa. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kuma babu shakka wannan ɗin ya faru, Allah madaukakin sarki ya bari an sami galaba akan al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku cikin wannan hadisi, tsoro da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake akan al'ummarsa daga shugabanni masu ɓatarwa. Manzon Allah yana tsoron wannan. Shugabanni da manyan malamai da masu ibada su ne jagororin mutane a gari. To idan suka zanto sun ɓata, za su ɓatar da mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tattara tsoronsa akan al'ummarsa, akan wa'annan mutane masu ɓatar da mutane, domin irin ƙarfin shugabanci da Allah zai ba su. In sun kauce daga kan hanya, mutane da dama za su kauce su bar hanya. Wannan ɗabi'a ne, fitira ce. Baka ji wa'ansu suna cewa rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila ba? Gobe kiyama ne wannan. Bayan an damƙe su za a jefa su cikin wuta, sai su ce rabbana, ya mahaliccin mu, Inna ata'na sadatana, lallai mun yi shugabanci, mun yi biyayya ne fa ga shugabanninmu, wa kubara'ana, da manya-manyanmu, fa adalluna sabila, sai suka batar da mu daga tafarki. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsoron shugabanni su lalace, ya zanto al'ummarsa ta lalace. Abu na huɗu cikin wannan hadisi, labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar akan fitinar yaƙi cikin wannan al'umma. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a duk lokacin da aka samu fitina da kisa a cikin wannan al'umma, to wannan ɗin yana iya ɗorewa har zuwa gobe kiyama. Kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari hakan ya faru. Daga lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman ibn Affan, fitina ta ɓarki, aka yi yaƙin Siffin, aka yi ma'arakatul Jamal, daga nan fitina ta ɓarki har yau ɗannan fitintunu sun mamaye duniya. Abu na biyar, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin shirka za ta bayyana a cikin al'ummarsa, har sai an samu waɗansu daga cikin al'ummarsa za su bautata wa gunki da kasari. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu hatta talhaqa qaba'ilu min hadhihi al-umma bil mushrikin. Ba za a yi tashin alkiyama ba har sai an samu waɗansu ƙabilu daga cikin wannan al'umma sun riski mushrikai suna tare da su, su yi ridda daga musulunci, su kuma yi tarayya da mushrikai cikin ibadunsu, su zauna tare da su. Wannan shi ma ya faru kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. A yau garuruwa da dama daga cikin garuruwan musulunci idan ka je za ka ga kaburburan mutane salihai ana bautata musu. Je ka Sudan ka gani, quburiyun, za ka ga yadda mutane suke bautan kabari, suke bautan mamata a makabarta. Nan Najeriya ma, nan Najeriya gurare da dama idan ka je za ka samu mutane masu bautan guma, masu bautan kaburbura. Kenan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya faru. Abin da ya shafi yanka kuwa, ana yanka ba don Allah ba. Abin da ya shafi bakance, ana bakance ba don Allah ba. Abin da ya shafi addu'a, ana roƙon wani Allah. Abin da ya shafi neman agaji, ana neman agaji daga wani Allah. Duk wannan ya bayyana. Ki har ɗawafi ake yi ga kabari. Kuma idan ka tambaye su sai su ce maka wannan tawassuli muke zuwa ga Allah. Abu na shida, iya daga cikin labarin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayar cikin hadithin cewar akwai waɗanda za su yi da'awar annabci wajen 30 za su bayyana. Kuma waɗannan mutane idan suka bayyana zai zanto suna da ƙarfi ƙwarai da gaske, kuma za su ja magoya baya. Kuma duk waɗannan sun bayyana tun ma kurkusa da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musailamatul Kazzab ya yi da'awar cewa shi annabi ne. Mirza Ghulam Al-Qadiyani ya yi da'awar cewa shi annabi ne, da ma wa'ansu su da yawa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tozarta su, ya bayyana wato ƙaryarsu. Har ila yau dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen annabawa. To a cikin waɗannan rigingimu baki ɗaya, ɓata na manyan shugabanni, ɓata na mabiya, har aje a bautatawa gunki. Duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya albishir cewar ba za a gushe ba ana samun waɗansu jama'a masu riko da gaskiya a kowane irin zamani sai za a same su. Yace wala tazalu ta'ifatu min ummati ala al-haqqi mansura. Ba za a gushe ba, za a ci gaba da samun wani sashi daga cikin al'umma ta sana a bisa gaskiya, ana kuma ba su nasara. La yadurruhum man khadalahum, duk wanda ya tozarta su bai cutar da su. Wala man khalafahum, duk wanda ya saba musu bai cutar da su. Hatta ya'ti amrullahi tabaraka wa ta'ala, har sai wani lamarin Allah ne nasara babba ya zo ƙarshen zamani.
To da wannan za mu tsayar da za mu dasa aya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala, inda muka dace Allah ya ba mu ladansa, Allah ya ba mu ikon aiwatar da abin da muke karantawa. Inda muka yi kuskure, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamd.